بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan garji na azahar. Mana karatu ne a cikin littafin a tafsiratu fi ulumil Qur'an a jerin gwanon wannan daura da ake gabatarwa, kuma muna babi ne da yake magana akan abin da ya shafi asbabun nuzul, ma'ana muna almabahathu sabi da malam ya ware hisbun da guda domin bayanin abin da ya shafi asbabun nuzul, da yadda malam ya ba mu ta'arifi na asbabun nuzul da bayanai da suke da alaka da wannan, kamar aukan lazi abin nan wa ja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a, wa ja'a min aqsal Madinati rajulun yas'a, da suratul Qasas da suratu Yasin. Aga akwai na kira abin nan wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imana, kaga shi ma na kira ne. So kaga akwai na kira, akwai kuma asma'ul mubahamat, asma'ul mawsula kenan, kama allazi da allazina da allati da allati da sauransu. Mithlu zalika ma ruwiya an Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha annaha ردت على مروان بن الحكم حين اتهم أخاها عبد الرحمن بن أبي بكر بأنه الذي نزل فيه قوله تعالى: والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن، وقالت: والله ما هو به ولو شئت أن أسميه لسميته. Misali shine ma ruwiya an Ummul mu'minin, abin da aka ruwaito daga Ummul mu'minin Aisha as-Siddiqatu bint Siddiq radiyallahu ta'ala anha. Raddat ala Marwan, ta maiwa da Marwan bin Hakam magana, hina tahama akhaha Abdurrahman bin Abi Bakar, lokacin da ya tuhumci dan uwanta Abdurrahman dan Abubakar. Kaga Abdurrahman bin Abi Bakar, Aisha binta Abi Bakar, zaujin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Marwan bin Hakam ya tuhumci Abdurrahman bin Abi Bakar da me ya tuhumce shi? Bi annahu alladhi nazala fihi qawluhu ta'ala, da cewar ai akan shi ne Allah ta'ala ya saukar da wannan ayar, wallazi qala liwalidayhi, wanda ya ce ma iyayensu guda biyu, uffil lakuma, tir da ku, a ta'idani ni, yanzu za ku dinga mun alƙawari, za ku dinga ce mun an ukhraja, wai za a fitar da ni bayan na mutu, wa qad khalatul quruni min qabli, alhali kuma shekaru da yawa, al'ummu da yawa sun wuce kafin ni kuma ba a dawo da su ba. Wahuma, iyayen nashi guda biyu, yastaghisanillah, suna neman agajin Ubangiji ya tallafo musu kan wannan ɗana su. Wailak, suna cewa tir da kai, amin kai imani, amin kai imani. Sai Marwan bin Hakam ya ce wannan ayar akan Abdurrahman bin Abubakar ta sauka. Sai Aisha radiyallahu anha ta ce wallahi ma huwa bihi, ina rantsewa da Allah ba akan shi ta sauka ba. Walau shi'tu, inda na ga dama, an usammiyahu, in faɗi sunan wanda ta sauka akan shi, la sammaituhu, da na faɗi suna. To haka tasirin asbabun nuzul, sanin sababin nuzul da yasa ta san akan wa ta sauka, shi yasa ta ce ba akan wannan ta sauka ba, akan wannan ta sauka. Inda ta ga dama da ta faɗa, sai bata faɗa ba. Saboda zammun ne ko madahun? Zammun ne. To tunda zammun ne, shi yasa kake ganin ba a faɗa. Ko a hadisi ya ga an ce ja'a rajulun kaza kaza, sai ga waɗansu abubuwan da suka faru ba abu ne da za a ji sunan mutumin ba. Yasa ga bata faɗi waye ba. Fata dai ya musulunta, kuma ya musulunta, ba shi kenan ba. To tunda an riga an musulunta, kaga ba magana a ce ai wane ne da wane da wane, a dinga tona abin da ya riga ya wuce. Shi Marwan bin Hakam gwamna ne a Madina. Muawiya ibn Abi Sufyan shine amirul mu'minin, yana Sham. Wana ji da kyau?
Sai Mu'awiyatu bin Abi Sufyan ya shelanta mubaya'a ga ɗan shi Yazid. Sai Marwan bin Hakam a Madina sai ce ai wannan abin da baban shi yayi, Muawiya bin Abi Sufyan yayi, ai sunna ce ta Abubakar da Umar. Domin Abubakar ya ba da wasiya in ya rasu Umar ya zama khalifa. Kuna ji da kyau? Sai Abubakar bin abin Abdurrahman bin Abubakar ya ce ina, ba haka ba ne. Yana kan mumbar ya ce ba haka ba ne. Sai ce kai da ma Allah ya ce akan ka wallazi qala liwalidayhi ufil lakuma. To kaga yawa, kaga kenan dai akwai batu dai akan maganar kenan ko? Yawa, in kana son ƙarin bayani zaka yi duba Ibnu Kasir daidai wannan ayar. Zaka dai sai hankali kenan ko? Ayar ce ta yi wallazi qala, wanda ya ce. Kaga allazi ismul mausul ne, mubham ne. Daman na ce mana ismul mubham, asma'ul mubhama, asma'ul mausula duka. Da allazi, in an ce allazi wa mashtuq minha, kaga akwai allazi, akwai allazani, akwai allazina, allati, allatani, allati da allawati, ko abun babu shi a Qur'ani. Wa hunna allawati lil mawati nasabtuha manasib fansafi nisabika mufadala, inji Imam Shatibi rahimahullahu azza wa jalla. To wannan kaga zai nuna mana akwai fa'ida sosai da sosai kan asbabun nuzul. Akwai fa'ida da za mu faɗa. Akwai ƙa'ida babba da ake amfani da ita kan asbabun nuzul. Ita ce al'ibaratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Wai ayoyin nan da muke magana, aya kaza ta sauka akan Khawla bint Tha'laba, kar sami Allah qawla lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Kuna ji da kyau ko? Aya kaza ta sauka akan kaza, aya kaza. To waɗannan ayoyin da ka karanta, da wanda muka ba da misali a nan, da wanda mu karanta ba, ka same su a cikin asbabun nuzul, ta sauka akan wani, ta sauka akan wani, shin ta takaitu ne akan wannan shi shi kadai, ko a'a ta shafi duk wani wanda ya hali irin wannan? Kun yi shiru. Misali, wacce aya ta kada sami Allah qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, shin ta takaitu ne akan Khawlatu bintu Thalaba da mijinta Aus bin Samit su kadai, ko a'a ta takaitu ga dukkan wani wanda izihari har zuwa yau? Eh, yawwa. Kaga al'ibaratu, abin lura, bi umumin lafzi, daga Mamman lafazin da ake amfani da shi, la bi khususis sabab, ba wai ana lura ne da asalin wanda ayar ta sauka akan shi ba. Saboda haka sai ka duba ga a cikin ayar akwai umumin lafzi ko babu. Alfaf na umum kamar da suke a cikin usul fiqh, mai Maraqi ya faɗe su, ya ce siyaghuhu kullun aw al jami'u wa qad tala allazi allati al furu'u. Siyaghuhu, siyagh na umum, kullun, kullu tana ciki, ita ce ma umul bab. Kuna ji da kyau ko? Kullu da ka ganta siga ce ta umum. Siyagu kullun awil jami'u ko kuma jami' nau kenan? Biyu. Siyagu kullun awil jami'u wa qad tala, yana biyo wannan allazi da allati da sauransu. Kenan kaga da ya ce wallazi qala liwalidayhi, to ba ta taƙaitu ga wannan mutumin da ya ce ma iyayensa ba, a'a, duk wani har a yau, har a gobe, har a jibi ya ce ma iyayen shi wannan ɗanyen maganar, wannan maganar, to lalle ilalla ba abu ne na mutunci ba, ba abu ne na mutunta iyaye ba. Kuna ji da kyau ko? Hakan nan duk wani wanda ya yi zihari, to hukuncin Khawla bintu Salaba ya hau kansa. Hakan nan duk wani wanda isata, to wasariqatu wasariqu wasariqatu ta hau kansa. Ba wai za a ce ta takaitu ne akan waɗancan na farko ba, wasariqu wasariqatu faqatu aydihuma jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun Hakim. Ba za a ce ta takaitu akan wannan ba. Hakan nan ma kuma ayar qazafi ba za a ce ta takaitu kan Wamir al-Ajlani ba da ayar ta sauka akan shi, ta shafi duk wani wanda ibiyo baya. Isa yake cewa al'ibaratu bi umumi lafzi la bi khusus sabab. Wannan shine ƙarshen karatunmu a wannan littafi na abin da ya shafi asbabun nuzul. Za mu shiga darasi na gaba, abin da ya shafi hada alqur'ani mai girma. Al-mabahath thamin, jam'ul qur'an al-karim.
Almabahathu thami, abin nan na muqaddima ta gaba ko babi na gaba na takwas, shine jam'ul Qur'anil Karim, hada Qur'ani mai girma. A hada shi yadda aka hada shi ya zama littafi su da guda, gashi yanzu muna budewa mu karanta. Ina fata mun fahimci wannan da kyau ko? Duk da cewar ba a haka aka ba manzan Allah ba. Manzan Allah wahayi aka yi mishi na Qur'ani din, kamar yadda muka karanta a farkon darasi a waccan daura ta gabata. Amma shi Annabi Musa fa, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay mau'izatan wa tafsilan li kulli shay fa khudha bi quwwatin wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha sa'urikum daral fasiqin. To ya Qur'ani ya zama littafi su da guda yanzu gashi a cikin littafi muna karantawa? Shine jam'ul Qur'an, yadda aka hada Qur'ani tunda an saukar da shi ne aya bayan aya har tsawon shekara 24, a shekara 23. To yadda aka hada shi ya zama littafi, yasa malam ya ce mai jam'ul Qur'an karim. Wannan ba ƙaramin babi ba ne, domin a ƙarƙashin sa zaka karanta tarihin saukar Alqur'ani mai girma, za ka karanta tarihin rubuta Alqur'ani mai girma. Nau kenan? Biyu. Za a karanta tarihin ƙa'idojin rubutun Alƙur'ani mai girma. Nau kenan? Za a karanta ƙa'idoji na abin da ke biye da rubutun Alƙur'ani mai girma, kama daga abin da ya shafi yi mishi ɗigo, wanda yake da babu ɗigo, da babu ɗigo, da fa'un da ƙafun duk ɗaya ne, da ba'un da nunun duk ɗaya ne, da ta'un da ya'un duk ɗaya ne. Isa kake gano wani yana karanta ya alamu na kuma karanta ta alamu. To kuma za ga ashe a ƙarƙashin wannan za ga ilmul qira'at da sauran ilmumuka masu tarin yawa. Saboda wannan ba ƙaramin babi ba ne a ulumul Qur'an, jam'ul Qur'an al-Karim ba ƙaramin babi ba ne. An za ka same shi a cikin manya-manyan littafai na ulumul Qur'an. Kaga dai ka samu a cikin at-tafsir fi ulumul Qur'an, akwai cikin Manahilul Irfan, akwai cikin al-Itqan fi ulumul Qur'an, akwai cikin al-Burhan fi ulumul Qur'an. Wannan babi ne su da guda a cikin waɗannan littafai. Kuma an yi rubutu mai zaman kansa a matsayinsa shi shi karan kansa, ba tare da wai an sanya shi a cikin babi ba, a'a, an ware rubutu mai zaman kansa. Akwai Kitabul Masahif na Ibnu Abi Daud. Ibnu Abi Daud mai ha'iya, dan Abu Dauda da ka sani, dan Abu Daud Suleiman bin Ash'ath as-Sijistani, wanda ya rasu a shekara ta 316, yana da littafi mai suna Kitabul Masahif. Ya yi magana akan abin da ya shafi Alqur'ani mai girma. Akwai littafin Jam'ul Qur'an bain al-Haqa'iq Thabita wa Shubuhat al-Habita na Dr. Jamal Mustafa. Akwai Jam'ul Qur'an al-Karim Hifzan wa Kitaba na Ustazu Dr. Ali bin Sulaiman al-Abid. Akwai Jam'ul Qur'an al-Karim fi Ahad al-Khulafa ar-Rashidin na Ustazu Dr. Fahad bin Abdurrahman bin Sulaiman ar-Rumi. Haka na akwai Jam'ul Qur'an al-Karim fi Ahad al-Khulafa ar-Rashidin, aga irin wancan da kenan, na Dr. Abdul Qayyum Abdul Ghafur as-Sindi. Akwai Jam'ul Qur'an fi marahilihi tarihiyya min al-asr an-nabawi ila al-asr al-hadith na Muhammad Shar'i Abu Zaid. Shi wannan majistar ma'i akan wannan abin mai zaman kansa, ma'ana digiri na biyu ya rubuta akan abin da ya shafi Jam'ul Qur'an al-Karim fi marahilihi tarihiyya, a tarihi, a wuraren da matakai da ibiyo na tarihi, min al-asr an-nabawi, tun daga zamanin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ila al-asr al-hadith, har zuwa yau ɗin da ake a ciki. Za ga rubutu da aka yi akan abin da ya shafi Jam'ul Qur'an ya nuna maka ashe Jam'ul Qur'an da ke gabanmu ba ƙaramin ilimi ba ne da ake alaka da shi, kuma ya fi alaka da ulumul Qur'an da ulumul qira'at. Kamar ku ce wanda yare ne wannan? An kun lura wanda muka baro yanzu, asbabun nuzul, ya fi alaka da ma'anul Qur'an. Saboda haka mai ilimin, mai bincike akan tafsiri, wanda yake so ya yi takhassusi, ya zurfafa akan tafsiri, kaga yana buƙatar asbabun nuzul. Kuna ji da kyau ko? Amma ba lalle ba ne ya zama malami mai zurfi akan abin da ya shafi jam'ul Qur'an al-Karim. Amma mutumin da yake so ya kware akan qira'at, ya zama takhassus, yana da ilmul qira'at, to yana da buƙatar jam'ul Qur'an al-Karim, domin wasulla da ake da su da yadda aka rubuta baƙaƙe suna da tasiri akan karatuttuka da yake karantawa, akan yadda zai karanta Qur'ani, kamar yadda na ba mu misali a darasin farko na wannan daura din.
Na ce za ga samu a Ƙur'ani an rubuta ta buɗaɗɗiya, wata kuma rufafiya. Na ba mu misali da faɗin Allah ta'ala suratu al-A'raf, inna rahmatallahi qaribun min al-muhsinin. Wannan ta'un ɗin buɗaɗɗiya ce. Hakan nan ma kuma akwai ta a wurare da dama a cikin Ƙur'ani. To idan malamin ka ya ce ka tsaya, ya za ka tsaya? In kana karantawa da ruwayar wannan sai ka ce inna rahmat. In kuma kana karantawa da wannan sai ka ce inna rahma. Wanda yake a wurin tafsiri duk ɗaya ne, amma a wurin karatu fa akwai bambanci ko babu? Wanda ya karanta rahmat ya bi yadda aka rubuta, ba buɗaɗɗiya ba ce? Buɗaɗɗiya ba ce. Wanda ya karanta rahma ya bi asalinta tunda ta'un ce ta suna. To kaga ashe wanda yake takhassusi akan qira'at yana buƙatar ilmin rasmi da adab da sauransu. Allah ta'ala ya mana muwafaqa. Qala hafizahullah, jam'ul qur'ani yutlaqu taratan wa yuradu bihi hifdhuhu wa taqyiduhu fi sudur, wa yutlaqu taratan wa yuradu bihi kitabatu fi suhufi wa sutur. Qala jam'ul qur'an, hada qur'ani, yutlaqu taratan, wani lokaci ana faɗan jam'ul qur'an, wa yuradu bihi, abin da ake nufi da shi hifzuhu, haddace qur'ani din, wa taqyiduhu, da tattara shi, fi sudur, a zuciya. Wai qur'ani da ka haddace wai yana ina? Yana zuciya ne ko yana ƙwaƙwalwa? Eh, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladhina utul ilm. Haka Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul Ankabut. Sai ke nuna mana ashe Allah ta'ala ya yi mana bayani akan jam'ul Qur'an na farko. Jam'ul Qur'an na farko shine haddace Qur'ani a ina? A zuciya. Allah ta'ala ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladhina utul ilm. Wa yutlaqu taratan, wani lokaci kuma ana amfani da jam'ul Qur'an, wa yuradu bihi kitabatu fi suhuf, ana nufin kuma rubuta shi a cikin faifofi, a cikin littafai, wasu tsor akan su ɗira su ɗira gashi nan ana karantawa. Shi ma kuma duk da a lokacin, subhanallahi alazim, duk da a lokacin da ayoyin suka sauka ba wai ana rubuta ba ne a cikin takaddu wannan, amma Allah ta'ala ya ce rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara. Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara. Kenan yana nuna mana nan gaba kaɗan za a rubuta littafan, za a rubuta Qur'ani din a cikin suhuf, cikin takaddu. Sai ya nuna mana jam'ul Qur'an na farko shine haddace shi a zuciya. Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul Ankabut, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Jam'ul Qur'an na biyu shine rubuta shi a cikin takaddu. Allah ta'ala ya faɗa ya ce rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima. To yanzu da mala ya ce jam'ul Qur'an, wanne zai yi magana? Sai ce wa jam'ul Qur'an bi hadha al-ma'na ath-thani marra bi atwarin thalatha. Hada Qur'ani a wannan wurin na biyu, wa jam'ul Qur'an bi hadha al-ma'na ath-thani, hada Qur'ani a wannan ma'ana ta biyu, marra ya shuɗe, bi atwarin thalatha, a matakaiya guda uku, mataki bayan mataki, mataki bayan mataki. Kan mu tafi da nisa, a daidai nan mun samu jam'ul Qur'an guda biyu. Akwai jam'ul Qur'an fi sudur, akwai jam'ul Qur'an fi sutur. Kuna ji da kyau ko? Daga baya kuma an samu jam'ul Qur'an fil ashrita, a cikin kaset, wanda yake ya faru ne a shekara ta 1940 da wani abu, in ban sha'abu ko da 46 da 40 da wani abu, wanda a Sheikh Khalil Al-Husri rahimahullah azza wa jalla shine farkon wanda i wannan. Ana sanya shi cikin jam'ul Qur'an, hada Qur'ani a kaset, ya zama na za a sa ana karantawa daga farko zuwa ƙarshe, ya zama da dai gashi Qur'ani ne. Shi sa ya kiran shi al-mushaf al-murattal ko al-mushaf al-murattal. Kenan mun samu guda nawa kenan? Guda uku kenan. Akwai fi sudur, akwai fi suhuf, akwai fil ashrita. Wa jam'ul Qur'ani bi hadha al-ma'ana thani, wannan hada Qur'ani da wannan ma'ana ta biyu, ma'ana a rubuta shi ya zama na gashi a rubuce, marra bi atwarin thalatha, ya huce ta matakaiya guda uku.
Jam'uhu fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai hada Qur'ani da aka yi mataki na farko a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In dai kana magana akan jam'ul Qur'an, dole ai magana hada Qur'ani a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Mataki na biyu, jam'uhu fi ahadil khalifatil awwal Abi Bakr Siddiq radiyallahu an. Hada Qur'ani a zamanin halifa na farko shine Sayyidina Abubakar, Allah madaukakin sarki ya kara mashi yadda. Mataki nawa kenan? Na biyu. Mataki na uku, jam'uhu fi ahadil khalifati thalith Uthmana bin Affan radiyallahu an. Hada Qur'ani a zamanin halifa na uku shine halifa Uthman ibn Affan, Allah ta'ala ya kara mashi yadda. Yanzu ya nuna mana an hada Qur'ani a zamanin manzon Allah, an hada Qur'ani a zamanin Sayyidina Abubakar, an hada Qur'ani a zamanin Sayyidina Uthman. Ashe kenan akwai ƙarancin fahimta ko ƙarancin karatu mutum ya ce ai ba hada Qur'ani zamanin manzon Allah ba, ai zamanin Abubakar ne aka hada Qur'ani, kuma hada Qur'ani da aka bid'a ne, kuma ya zama wajibi a hada Qur'ani, saboda haka wannan bid'a ma wajiba ce. Wai yana so ya ce bid'a ta kasu kashi kashi, akwai bid'a wajiba, akwai bid'a mustahabba, akwai bid'a kaza, kullu bid'atin dalala. Da man da kullu aka amfani, da kullu aka amfani, kuma siyaguhu kullun awil jami', kullu bid'atin dalala. Domin hada Qur'ani da Abubakar da Usman suka yi ba bid'a ba ne. Ta ina ya zama ba bid'a ba ne? Na farko manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallama. Na biyu, su shi karan kanshi aikin Abubakar da Umar, manzon Allah ya kira shi da sunan sunna, yace alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajif. Wanda haka kuskure ne mutum ya ce wai aikin Abubakar, aikin Umar, aikin Usman, aikin Ali ya ce da shi bid'a, wannan zunubi ne. Domin aikin su waɗannan halifofin sunna ce tabbatacciya da manzan Allah su sallama ya sanya mata sitamfi, ya sanya mata kan sarki, ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Qala hafizahullah wa sanatakallamu an kulli jam'in minha mubayyinina khasa'isahu wa mumayyizatihi wal asbab al-ba'ithata alai. Mala ce wa sanatakallamu, da sannu zami magana daki da daki, an kulle jam'in, akan kowanne hada Qur'ani, hada Qur'ani a kowanne mataki, min ha daga cikin waɗannan hada Qur'ani. Mataki na farko a zamanin manzon Allah ya yi kasance, mataki na biyu a zamanin halifa na farko ya yi kasance, mataki na uku a zamanin halifa na uku Uthman ibn Affan ya yi kasance. Wasa na takallamu, da sannan za mu magana an kulle jam'in minha, akan kowane Qur'ani daga cikin waɗannan haɗa Qur'ani a cikin waɗannan guda uku, mubayyinina, masu bayyana, za mu bayyana khasa'isahu, abinda kowanne ya fice da shi. Haɗa Qur'ani a zamanin manzo Allah, menene khasa'isahu, da me yake bantu, wa mumayyizatihi, da me ya fice, wal asbab al ba'ithata alai, kuma waɗanne sabubba ne suka sa aka yi wannan abubuwa guda nawa kenan? Uku. Za mu bayani akan khasa'is ɗaya, da mumayyizat biyu, wal asbab al ba'itha uku. Wannan khasa'is ya hada Qur'ani yake a zamanin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, menene khasa'isahu, menene mumayyizatihi, menene asbabi? Hada Qur'ani a zamanin sayyidina Abubakar, na farko me yasa akai? Na biyu da me ya fice? Hada Qur'ani a zamanin Halifa Uthman Dhunnurain, kuma akan me yasa ake amfani da shi a ce bin rasmil Uthmani? Ka duba Qur'ani sai ka ga an rubuta bin rasmil Uthmani, sannan ya zama cikakken Qur'ani za ka karanta. Za ga da an buɗe, da ka buɗe bango, za ga an rubuta bin rasmil Uthmani. La ilaha illallah. Wannan daraja ba karaman daraja Uthman bin Affan ya samu ba. To za mu magana akan me ya zamana aka ɗauki sunan Uthman da shi ake amfani. Kun lura da ke ko? Ba a ce bin rasmin nabawi ba, ba a ce bin rasmin bakri ba, aka ce bin rasmi al-Uthmani, kuma shine na uku.
All across ocean and land,